الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين، ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muna marhabin lalai da sake saduwa da ku da a cikin wannan shiri mai suna halaye da ɗabi'u da ayyuka nagari na magabatanmu na ƙwarai a cikin watan Ramadan. Babu shakka tafiya ta yi tafiya, gashi yau muna 16 ga watan Ramadan. Azumi yana da fa'idoji da dama. Mun sha saurare daga malamai ana ta karanta mana hadisai daban-daban dangane da falala azumi. To yau mu abin da za mu yi magana a kansa shine daga cikin fa'idan azumi shine azumi watan Ramadan wata ne na haƙuri. Wata ne na haƙuri. To saboda haka za mu yi magana akan haƙuri da dagewa da mujahadatun nafs. Kowa ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyar shi, ya mata faɗa, ya ƙoƙari ya tilasta ta akan abin da Allah Maɗaukin Sarki yake so. Dama ce musulmi ya samu ko musulma ta samu a cikin wannan wata mai alfarma. Mutumin da ya jarabtu da wasu ayyuka waɗanda Allah da manzansa ba sa so, ya saba da waɗannan ayyuka yana ganin bai iya bari, to ga dama ta samu. Mutumin da ya saba cin abinci, ƙila da safe ya cika cikinsa da abinci kaloli daban-daban, da rana ga shinkafa, ga tuwo, ga menene, ya kawo wani jisi ya aza, yana gani idan bai ci wa'annan abubuwa bai iya rayuwa, da dare ma haka, da maraice, kowane lokaci. To sai ga dama ta samu, Allah Maɗaukin Sarki ya yi umarni da yin azumi. To babu shakka azumi wato yana karantar da mu haƙuri. Azumi shine zai baka dama wanda kana iya mallakan zuciyarka, kana iya hana ta wasu abubuwa kamar yadda kai haƙuri. Da zarar ladani ya ce wajen ɓullowa alfijiri ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, shi kenan ka kame bakinka daga ci ko sha ko daga saduwa da iyalinka. Duk ka kame kanka daga wayannan abubuwa. Saboda me? Saboda karɓa kiran Allah Maɗaukakin Sarki na kame baki. Abubuwan da suka zama halali ne a gare ka, daga bullowa alfijiri ka mallaki zuciyanka, ka hana ta ci da sha da dukkan abubuwan da suke iya ɓata azumi. To ashe wannan dama ce ka samu, wata tarbiyya ce Allah Maɗaukin Sarki yake karantar da mu cewa idan ya kasance daga bullowa alfijiri zuwa faɗuwar rana kana iya mallakan ranka, ka hana ta abin da take so, ka aza ta akan abin da Allah Maɗaukin Sarki da manzon suke so har zuwa faɗuwar rana, to ashe kana iya control ɗinta, kana iya jujjuya ta ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Amma sai ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari, ka tilasta ta, ka hana ta akan abin da take so. Don haka malamai suka kasa haƙuri zuwa gida uku. Na ɗaya, akwai haƙuri akan bautata ma Allah, haƙuri wajen ibada. Wannan yana samuwa ga mai azumi.
Domin sai ka yi haƙuri akan shi kansa ibadan azumi, sai ka yi haƙuri a kansa, ka yi haƙuri tun daga ɓullowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Haƙuri akan sallolin nan guda biyar. Haƙuri akan ciyar da bayan Allah. Duk wani aiki na alheri haka dole sai ka yi haƙuri a kansa. Abu na biyu, haƙuri wajen kamewa, ka hana ranka daga abin da take so. Kamar yadda ka yi haƙuri ka hana ta ci da sha tun daga ɓullowa alfijiri har zuwa faɗuwar rana. To kenan an koya maka wani darasi, ka samu wani karatu mai girma cewa kana iya jurewa, ka yi haƙuri ka hana ranka kan abin da take so, matuƙar wannan abu Allah da manzansa ba sa son su. Tunda kai haƙurin yunwa da ƙishin ruwa, to kai haƙuri wajen kamewa daga abin da Allah Maɗaukin Sarki baya so. Nau'i na biyu kenan. Sai nau'i na uku, haƙuri akan ƙaddara. Duk ƙaddarorin Allah, duk abin da zai same ka na alheri ko sharri, ka yi haƙuri ka yarda cewa daga Allah Maɗaukin Sarki ne. Babu shakka mai azumi duk yana tabbatar da wannan. Ya yi haƙuri akan Allah Maɗaukin Sarki shine ya ƙaddara masa, ya umarce shi da yin wannan azumi. Saboda haka ya karɓa umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, ya kame baki daga ɓullowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Ya yi haƙurin yunwa da ƙishin ruwa da raunin jikin, duk ya yi haƙuri akan wannan. Ya yi haƙurin bautata ma Allah, domin wajen bauta ma Allah dole za a ɗan samu wani ɗan rauni ko raɗaɗi. Duk ka jure ma wannan, to Allah Maɗaukin Sarki zai baka kyakkyawan sakamako. Kenan ana son mai azumi ya yi ƙoƙari ya haɗa waɗannan nau'uka na haƙuri guda uku. Babu shakka haƙuri ladansa yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito shi yana cewa wa man yatasabbar yusabbirhu Allah wa ma u'tiya ahadun khairan wa awsa min as-sabr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi haƙuri, ma'ana yake juriya, yake dagewa, yake hana ransa akan abin da take so, yana jajirce ma abubuwa, yana ƙoƙarin yin haƙuri, to Allah zai taimaka mashi akan wannan haƙuri da yake. Sannan babu wata kyauta da za a baiwa mutum da kuma kyautan da tafi yalwa sama da haƙuri. Babu shakka haƙuri wato kyauta ce mai yalwa mai girma. Haƙuri shine gishirin zaman duniya. Na'am. ‘Yan uwa musulmi, azumi yana karantar da mu wannan. Sannan idan muka diba faɗa Allah maɗaukin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku Allah maɗaukin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka imani, ku sani an wajabta maku yin azumi watan Ramadan kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suke gabaninku. A nan sai masu tafsiri, malaman tafsiri suka ce, a nan Allah maɗaukin sarki domin ya lallashe mu, ya ba mu haƙuri, bayan ya kira mu ya ce an wajabta musu yin wannan azumi, domin kada musulmi su ɗauka cewa su kaɗai ne aka wajabta ma wannan azumi. Sai Allah ya ba mu labarin ai wannan azumi ya wajabta ma al'ummomin da suke gabaninmu, domin ka san cewa ba kai kaɗai ne aka wajabta wannan azumi ba, don kada ka ce an wahalashe ka. Kenan wannan domin a nuna mana kamar wani abu ne wanda ba a saba ba, domin rai ta saba kullum ta tashi da safe da rana, bayan awa ɗaya, bayan awa biyu, ci abinci, sha wannan kayan kwalama ko menene.
To sai Allah maɗaukin sarki ya ƙayyade wani lokaci a cikin watan Ramadan tun daga farkonsa har ƙarshensa, ce to daga ɓullowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana a kame baki a yi azumi. To wannan yana karantar da mu wani nau'i na haƙuri da jajircewa. Don haka Allah maɗaukin sarki ya gabatar muna da wannan, ke ba mu labari cewa ya wajabta wannan aiki akan al'ummomin da suka gabata. La'allakum tattaqun, ko za ku samu jin tsoron Allah, ko za ku kasance cikin bayan Allah nagari na ƙwarai. To wannan shi azumi, yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da yake koyarwa, azumi yana koyar da mu wato yadda za mu samu kariya, mu yi haƙuri, mu tsabtace kawunanmu daga wasu sha'awowi guda huɗu. Azumi yana tsabtace ɗabi'unmu, yana ƙarfafa jiki. Azumi kamar lizami ne, lizami ne ga wasu sha'awowi guda huɗu: sha'awan jiki, sha'awan farji shine al'aurar mutum, sha'awan hushi, sha'awan magana. Wa'annan abubuwa guda huɗu wato su ne kamar sinadari na wato zaman lafiyan mutum da kuma jama'a da al'umman ƙasa da duniya ma gaba ɗaya. Saɓaninsu zai haifar da wani bala'i da rikici da faɗace-faɗace a gida, a gari, ko a ƙasa, ko a duniya gaba ɗaya. Saboda haka azumi wato shine kamar linzami wanda zai kare ka daga waɗannan abubuwa guda huɗu, sha'awoyi guda huɗu da muka yi bayani. To saboda lokaci ya fara ɗaga mana hannunsa, insha Allahu a darasi na gaba za mu yi bayani daki-daki yanda azumi zai kare ka daga waɗannan abubuwa guda huɗu, sha'awoyi guda huɗu da muka yi magana a kansu: sha'awan jiki, sha'awan al'aura, sha'awan hushi da kuma magana. Za mu yi bayani dalla-dalla in Allah maɗaukin sarki ya nuna mana lokacin. To sai mu ce da ku subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.